Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan siffar Allah al-Fatiru. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi. Farkon suratu Fatir. Allah maɗaukaki ya fara da godiya, ya fara da gabatar da godiya ma kansa. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To sai Allah maɗaukaki ya bayyana wata siffarsa mai girma, fatiris samawati wal ardi. Wannan kalma tana da fassarori guda biyu, kuma waɗannan fassarori sanin su abu ne muhimmi, saboda kowace fassara ta inganta. Idan aka ce fatiris samawati wal ardi, me ake nufi? Allah ya tabbatar da godiya ma kansa, alhamdulillah. To sai ya yi makansa yabo a farkon sura. Ka tabbata wannan yabo tana bayyana mana wata siffar Allah mai girman gaske, domin yana yaba ma kansa akan wannan siffa. Wannan siffar ita ce fatiri samawati wal ardi. Fasara guda biyu ne. Fasara ta farko, idan aka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi, wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa, wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa. Wannan fasara ta farko ingantacciya ce. Me ake nufi da fatiris samawati? Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa. Wannan tambayar tana da girma a duniya har zuwa yau. Har zuwa yau masana sukan yi tambaya, wai shin ya aka yi aka yi duniya? Wannan tambayar tana yaɗuwa hatta ga malamai. Yaya aka yi halittar duniya? To babu shakka wanda ya halicci duniya dai shine Allah. To shine Allah Maɗaukaki yake yaba ma kansa akan wannan siffa. Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa. Saboda haka idan aka ce fatiru, mai tsagawa, mai tsagawa. Kuma wannan fassarar ingantacciya ce saboda dalilai kamar guda uku. Dalili na farko, a suratul mulku, a suratul mulku farkon sura, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin. Allah ya ce ba za ka taɓa ganin wato gyara a halittar Allah ba, a ce nan bai yi ba. Sai ya ce farji'il basara hal tara min futurin. Kaga an samu ma'anar wannan kalma ta alfatiru da ma'anar wa mai tsagawa, saboda Allah ya ce ka sake duba sama ko za ka ga wata tsagu, za ka ga wani tsagu a sama. Don haka futur yana nufin ashuququ. Dalili na biyu, wannan dalili na farko kenan. Kaga wannan aya tana fassara wannan aya, saboda ka fassara alqur'ani da alqur'ani ita ce fassara mafi inganci, ita ce fassara mafi daraja. Na'am, fassara mafi daraja. Akwai dalili na biyu, Allah maɗaukaki ya ce idan sama'un shaqqat. Wannan fassara ce ga wata ayar kuma, idan sama'un fatarat. Kaga Allah ya ce idan sama'un fatarat, me fassaran in fatarat, in shaqqat? Saboda haka sai zama idan sama'un shaqqat fassara ce Idan sama'un fatarat, duk ma'anan su guda ne. Allah madaukake yana cewa idan sama ta tsage, idan sama ta tsage, wannan tsagewar nan gaba ne zai faru. Amma wancan da Allah yake magana akan fatiris samawati wal ardi, shi ya tsaga halittar sama da ƙasa. Da babu sama babu ƙasa, Allah sai ya tsaga. To sai dalili na uku wanda fahimtar sahabban Annabi Muhammad kenan, fahimtar sahabban manzon Allah kenan. Domin dama da dai a ce an samu hadisi da annabi ya fassara wannan ayar kai tsaye, to babu wani ja in ja, babu ɓata lokaci, da ka zo sai ka yi fassara manzon Allah sai ka wuce. Amma annabi bai fassara ba. Saboda haka tunda annabi fassara ba, ana la'akari da na ɗaya yanda Alƙur'ani ya fassara wannan kalmar shi da kansa. Tunda an ce fatiri samawati wal ardi, mai ma'anan fatiri? To sai aka samu a Suratul Mulku aya ta 3, Allah madaukake ya ce farji'il basara hal tara min futur. Kaga ya tabbatar da tsagewa ne. Na biyu, idza sama'un fatarat, aka sake samun idza sama'un shaqqat, sai zamanto in shaqqat fassara ce ta in fatarat. Ashe kenan al-futuru a nan yana nufin tsagewa. To sai na uku, fahimtar sahabban manzon Allah, saboda sahabbai su suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sahabbai sun yi fahimtar kalma, babu shakka na fahimtar tasu ita ce mafi inganci, domin larabcin Alkur'ani larabci ne na zamanin manzon Allah. Yanda sahabbai suka fahimci larabcin nan, wannan fahimtar ita ce mafi inganci. To an samu hadisai masu ɗimbin yawa. Na farkon su ita ce riwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce inna nabiyallah kana yaqumu min al-layli, annabin Allah ya kasance idan dare yayi yana miƙewa yayi ta sallah, shine yaqumu min al-layl. Tana nufin yaqumu bis salati min al-layl, shine ma'anar qiyamul layl. Idan ka ce qiyamul layl, tsayuwan dare, ana nufin tsayuwar sallah a dare. Ta ce annabi yana tashi a cikin dare ya dinga sallah hatta ta tafattara qadamahu. Kaga an samu magana ta yi amfani da wannan kalma, hatta ta tafattara, ta tafattara qadamahu. Kaga kenan har sai kafafun manzon Allah sun tsatsage. Ashe kalmar fatiru a fahimtar sahabban manzon Allah tsagewa ne. To shine Aisha ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam lima tasna'u hada ya rasulullah, don me kake haka ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Baya ga cewar Allah ya gafarta maka laifin gaba, ya gafarta maka laifin baya, don me zaka wahal da kanka? Kala sai annabi ya ce afala uhibbu an akuna abdan shakura? Idan an min gafara, tashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba? To shine Aisha ta ce annabi bai daina ba, in ya tashi dare yana sallah kafarsa tsagewa take. Ka san ku ba za ka samu mai irin wannan ibadar ba sai manzon Allah, wanda zai tsaya har sai kafarsa ta tsage saboda dadewar tsayuwa. Falamma kathura lahmuhu, wannan kalmar da ta faɗa malaman hadisi suna cewa ba wai tana nufin annabi ya yi jiki ba. Kasura lahmuhu sai ka ɗauka tana nufin ya yi jiki, ya yi ƙiba. A'a, abinda take nufi a sanna Rasulullah, daga ƙarshe shekaru sun kama manzon Allah, sai annabi ya samu shekaru, da shekaru suka zo jiki kuma ya gaji, jiki ya gaji, saboda haka ba zai iya wancan daɗewa da yake yi a lokacin da yake da ƙuruciyarsa ba. To duk da haka manzon Allah bai daina ba, saboda Allah bai son mutum ya fara aiki kuma daga baya ya daina. To abin da annabi yake yi, salla jalisan, sai ya yi sallarsa a zaune, yana zaune, Zai yi ta karatun abin da ya saba karantawa. Fa idza arada an yarka'a, idan ya gama karanta yadda ya saba, kamar misali in dama ya saba yin aya 100 a raka'a guda, to zai karanta waɗannan ayoyi 100 a zaune, sannan sai ya miƙe. Fa idza arada an yarka'a qama fa qara'a wa raka'a. Sai annabi ya miƙe, sai ya ɗan karanta aya ɗaya ko biyu, sannan sai ya ruku'u. Hadisin Aisha yana Sahih Bukhari, babu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, inda Imam Bukhari yake tafsirin wannan aya, hadisi na 4836. Hakanan Sahihu Muslim, babu iksaril a'mali wal ijtihadi fil ibada, mudage wa ibada. Wannan shine abin da Imam Muslim yayi babi akai, mudage, mudage ta wajen ayyukan alkhairi, mudage ta ibada. Shine hadisi na 2820. To ba ita kadai bace, akwai Al-Mughira bin Shu'ba. Al-Mughira bin Shu'ba shi ma hadisinsa yana Sahihul Bukhari, kuma a babi guda al-Imam Bukhari ya kawo ga hadisin Aisha, ga hadisin Al-Mughira bin Shu'ba. Yace in kana nabiyyu la yaqumu li yusalliya hatta tarimu qadamahu. Annabi yana tashi yayi sallah har sai kafafunsa sun kumbura, aw saqahu, ko kuma kwabirinsa. Akwai riwayar da ta zo da wannan. Mutum yana tsaye saboda dadewar tsayuwa har sai kafar ta kumbura. Zai wuya ka samu irin wannan mutumin wanda zai kusanci ma ibadar manzon Allah. Allah ka samu iya koyi da shi. Za a ce ya Rasulallah, me yasa kake wahala? Sai annabi ya ba da amsa, afala akunu abdan shakura, ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba? To a riwaya ta al-Imam Muslim, hadisin al-Mughira bin Shu'ba ya zo da wani lafazi kuma bayan a riwayar al-Imam Bukhari ya ce hatta tarimu qadamahu, a riwayar al-Imam Muslim ya ce hatta intafakhat qadamahu. Intafakha da tarimu duk sai ya zama ma'anarsu guda ne. Annabi in ya tsaya sallah kafafunsa suna kumburi. Faƙila lahu, aka ce atakallafu hada, kana irin wannan wahala ma kanka, kana wahal da kanka haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kai da Allah ya gafarta ma laifin gaba da na baya. Faƙala, sai annabi ya ce afala akunu abdan shakura, ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba? Hadisin Aisha, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba game da dadewar sallar manzon Allah, dadewa a sallar da annabi yake a cikin dare. Waɗannan hadisan muttafaqun alaihima, hadisai ne da suke Sahih Bukhari, suna Sahihu Muslim, hadisai ne ingantattu. Babu shakka annabi idan ya tsaya sallah kafafunsa suna kumbura. Wannan riwaya guda kenan, kashi ɗaya. Sannan akwai kashi na biyu. Kashi na biyu shine hadisin Abu Huraira, hadisin Anas, akwai Abu Juhaifa shine Wahab bin Abdullah, akwai An-Nu'man bin Bashir, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Abu Salama bin Abdul Asad al-Makhzumi. Waɗannan duka sun ruwaito wannan hadisin kashi na biyu. A su kuma a yadda suke cewa lokacin da Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, a lokacin da Allah ya saukar da suratul fath ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama sai manzon Allah ya kama tsayuwar dare hatta in tafakhat qadamahu. Kaga wannan riwaya ta biyu ma ta tabbatar da wannan, sai da kafafun manzon Allah sawayen shi, sai da sawayensa suka kubura. To faqalu, a nan ba Aisha ba ne, sahabbai ne na waje suka ce ya Rasulullah, taf'alu haza, kana yin haka, wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, baya ga cewar an gafarta ma laifin gaba, an gafarta maka laifin baya. Qala, sai manzon Allah ya ce Afala akunu abdan shakura, ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba? Kuma wannan riwayar mata inganta. Kaga ya gwada cewa sahabbai da suke waje suna da tabbacin abin da ya samu annabi, abin da ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananta ibadar da yake yi. Kuma wannan tsananta ibadan ya samu umarnin Allah. Kuma sai ya zama amsa guda annabi yake bayarwa. Duk wanda zai tambaye shi, me yasa kake irin wannan wahala? Sai manzo Allah ya ce, bai kamata in zama bawa mai godiya ba? To daga nan sai malamai suka gane ashe ita godiya ba da baki kadai ake yin ta ba. Ai idan da baki ne, annabi sai ya ce Allah na gode, sai ta kwanciyarsa. A'a, sai annabi ya ce ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba. Wannan ya nuna maka me? Godiya ba da baki ɗaya ake yin ta ba. To dalilin haka ya sa malamai da suka yi nazarin Alkur'ani sai suka gane ashe godiya iri biyu ce. Wannan za ka gan shi a Madarijus Salikina a juz'i na 2, shafi na 246. Inna shukura ya bil jawarihi. Idan aka ce ashukuru, godiya ce, amma wace irin godiya? Ba ta baki ba ne. Idan aka ce ashukuru, inda ka ji Allah yana cewa washkuru lahu, ba wai ku yi mar godiyan da baki ba ne, a aikace ne. Saboda me? Saboda annabi yana gode ma Allah a aikace, bil jawarihi. Don haka godiyar Allah ta jiki ita ce ake kira ashukuru. Walhamdu ya bil qalbi wal lisani. Amma godiya ta alhamdu fa da harshe ake yin ta da kuma zuciya. Da harshe ake yin ta. Saboda haka idan aka ce ka gode ma Allah godiyar alhamdu, wanda shine muke yin sa in mu zo sallah, godiyar harshe ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma idan aka ce ashukuru, godiya ce ta jiki wanda ana son jikinka ya nuna ma Allah cewar ka ji daɗin ni'imar da ya maka kuma kana godiya. Da wannan fassarar farko kenan ga wannan sura, wannan aya ta farkon wannan sura. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsaga halittar sama da ƙasa. Da kuma za ka ga wannan fassarar cif daidai a littafan luga. Ya zo ta fassarar Ibn Farisa a littafin Maqayisul Luga, ya ce fatara aslun sahihun ya dullu ala fathi shay'in wa ibrazihi. Asali kalmar fataha in fatara, fatara dan ya ce fatiris samawati, asalin kalmar fatara ma'ana tana ishara ne ga buɗe abin da yake rufe. Kamar Allah yana tabbatar mana sama da ƙasa a rufe suke, sai Allah ya buɗe, shine ya tsaga. Da can a haɗe suke, sai Allah ya tsaga. To shine Ibnu Farisa, wanda wannan malami yana magana a littafin Makayisul Luga, ya ce min zalikal fitru min as-sawmi, shi yasa ake kiran buɗe baki al-iftar. Al-iftar dan kalma ce ta fatara, minhu ukhidha fitru sa'imi. Daga nan aka samu wannan kalma ta al-futur, shine abin da zaka yi buɗe baki da shi, ko al-iftar li'annahu yaftahu fahu, buɗe baki abin, saboda sai ka buɗe bakinka kafin zaka ci abincin. To sai zama kalmar aka ɗauko ta daga wato cikin kalmomi na larabci wanda yake da alaka da wannan, shine fatara. Fa yakunu ma'anahu al-ikhraj. Wannan ya zo a littafin al-asma' wa sifat na al-imam al-baihaqi. Al-imam al-baihaqi shi ma ya tabbatar da wannan fassara. Kitabul asma'i was sifati, littafin tauhidi, littafin tauhidin al-imam al-baihaqi, shafi na 26, ya ce al-fatiru fatiqul murtataqi. Saboda kai idan aka ce ma Allah al-fatiru, ana nufin wanda ya tsaga abin da yake haɗe sai ya tsaga shi. To kuma za ka gani a Suratul Anbiya aya ta 30, Allah Maɗaukaki ce awalam yara alladhina kafaru.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Kaga ya zo daidai da fassaran da abin da Allah ya faɗa a suratul anbiya aya ta 30. Awalam yara alladhina kafaru, shin waɗanda suka kafirce ba su gani? Allah ya tambaya saboda ya san kafirai sun sani. Wannan shi ake cewa Big Bang theory. Ai mafi yawan waɗanda ke da wannan theory kafirai ne. Shi yasa Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru, shin kafirai ba su gani? Shin kafirai, kaga ba a ce muminai ba, shin kafirai ba sa gani anna samawati wal arda, da sammai da ƙasa, kana taratqan, da amanna suke a cure, fa fataqnahuma, sai muka tsaga su. Kaga kenan Allah yana fassara kalmar fatiris samawati, ya fassara wannan kalma a suratul anbiya, waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Shine Allah ya ce shin ba za su yi imani ba? Babu shakka wannan theory zaka samu kafirai da yawa sun yarda da ita. Kafirai da yawa masana kimiyya, me asalin duniya, za su ce an taɓa samun wani babban fashewa a tarihi, shine Big Bang. Wani abu ya fashe, shine fashewa mafi girma. Da ya fashe shine sai aka samu sararin samaniya wanda ake kiransa universe. Kaga da kenan abu ne guda a cure, daga baya sai Allah ya buɗe shi, ya ɓare, ya tsaga shi. Wannan shine ake kira fatiris samawati, Allah mai tsaga sammai. Kaga kenan anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataknahuma. Wannan fassaran daidai ne yanda kaji ya zo daga Abdullah bin Abbas, yana cewa ana bi zalika, abin da Allah yake nufi, inna samawati wal arda, sammai da ƙasa, kanata multasiqataini, a da amanna suke, fa fasala Allahu bainahuma bil hawa'i, sai Allah ya raba tsakaninsu da sararin samaniya. Shi sa aka samu sama, aka samu ƙasa, aka samu taurari a tsakani. Wato da can abu ɗaya ne, sai Allah ya tsaga. Wannan tsagawan dalilinsa aka samu taurari, aka samu ƙasa, aka samu sama. Wannan kaga ya zo ƙarar a cikin Alƙur'ani a farkon suratu Fatir, sannan kuma ga wannan aya ta 30 ta suratul Anbiya. Wato abin da ke nuna mu'jizar Alƙur'ani, Allah ya san kafirai da su sani, shine yake tambaya, bai ma tambayi muminai ba, saboda shi mumini baya ƙaryata Allah. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Shin waɗanda suka kafurce ba su gani da can sammai da ƙasa sun kasance a manne, sai muka ɓare tsakaninsu? Allah ya ce shin waɗanda suka kafurta ba su gani? Kaga yana magana ne ma da kafirai. Kuma yau in ka duba za ka ga theory na Big Bang kafirai suka yayata shi. Musulmi bai ma damu da wannan theory ba, saboda shi ya riga ya san akwai Allah kafin ma a samu sama a samu ƙasa, na haka wannan bai dame shi ba. Amma kafiri shi kullum tunani yake, wai ya aka samu sama aka samu ƙasa, su suka yi kansu. To sun dai yadda an samu wani fashewa na farko, sun tabbatar an samu wani abu ya fashe da farko wanda shine Big Bang. To amma fa ba su yadda akwai wanda ya fasa din ba, wai abin da kansa ya fashe. To kaga wannan magana ce ta mara tunani. Ya za a yi abu ya fashe da kansa? Shine ma'anan godiyar da Allah ya makansa, fatiris samawati, Allah shi ya tsaga sammai da ƙasa. In banda haka babu wani abin da zai fashe, babu wani abin da ke sarrafa kansa. Wannan ya tabbata fasara ingantacciya. Don haka idan za mu fassara wannan aya, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, fatiri, mu ce fatiki samawati wal ardi, fatiki samawati wal ardi, Allah wanda ya tsaga sammai da ƙasa. Me yasa muka ɗauko kalmar fatiki? Saboda Allah Shi ya kawo ta a Suratul Anbiya: awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Kaga kenan ya zama fatiqu shine fatiris samawati, Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa. Wannan fasara ingantacciya ce, babu shakka. To sannan na biyu, wannan fasaran tana daga cikin bayanin al-Imam al-Khattabi, ya ɗauki wannan fassara. Al-Imam al-Khattabi babban malamin sunna ne, shekararsa 1056 rabuwansa da duniya, Allah mishi rahama. Ya ce al-fatiru huwa alladhi fatara al-khalqa. Me ake nufi da fatara al-khalqa? Ibtada'a khalqahum. Idan aka ce alhamdulillahi fatiris samawati, godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati, wanda ya fara halittar sammai da ƙasa. Saboda haka duk wata halitta da ka sani, Allah shine farko, shine wanda ya fara yinta, shi ake nufi da fatiru, wato allazi ibtada'a khalqahum. Me yasa aka ɗauki wannan fassara na cewar fatir samawati wal ard, wanda ya faro sama da ƙasa, wanda ya faro maimakon wanda ya tsaga su? Sai ce ai akwai Suratul Isra'i, in ka dubi zaka ga wannan fassarar ma ta zo. To ita ma kaga kenan an samu hujjanta daga Alqur'ani, aya ta 49 zuwa 51, Suratul Isra. Wa qalu a idza kunna idhaman.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Me gaba?
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا، قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه، قل عسى أن يكون قريبا.
Wa yaquluna mata huwa. Wa qalu a inna wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan. Kafirai ne suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa yanzu idan muka zama kasusuwa, wa rufatan, muka zama rududdugaggu, halittar mu ta ƙare, nama na jiki ya ruɓe, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu mu ɗin nan ne za a tada mu a sabuwar halitta? Suna mamaki. Shine sai Allah ya ce ka gaya musu, qul kunu hijaratan aw hadida, in kun mutu ku zama ƙarafa ko duwatsu, in ji Allah. In kun mutu ku zama hijaratan duwatsu au hadidan ko ƙarafa. Kaga dutse da ƙarfe dai ba za su canza ba ko? Allah ya ce au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, in ma akwai wata halitta da tafi ƙarfi, tafi ƙarfe ƙarfi, tafi dutse ƙarfi, to idan kun mutu ku zama wannan halitta, Allah zai sai ya tada ku. Al'amarin Allah ya wuce shakka. Shine Allah ya ce fa sayaquluna man yu'iduna, za su ce waye zai dawo da mu? Kulka ba su amsa, allazi fatarakum awwala marra. Fatarakum, kaga mun samu kalmar fatiru. Allazi fatarakum, wanda ya somo ku, ya faro ku, awwala marra, a karan farko. Saboda haka yasa al-Imam al-Khattabi ya ce ma'anar wannan guri allazi ibtada'akum, wanda ya faro halittanku. Saboda haka idan aka ce alhamdulillah fatiris samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya faro halittan sammai da ƙasa. Kaga an samu fahimtar babban malami, kuma ya kafa hujja da ayar Alkur'ani. Akwai wani malami wanda ke bayansa, sun yi zamani ɗaya, amma ya riga shi rasuwa, ana kiransa Al-Husayn bin Hassani Al-Halimi. Shi shekararsa 1041 rabuwansa da duniya yau. Shi ma ya tabbatar da wannan fassara, yana cewa alhamdulillah fatiri samawati wal ardi, ma'anarta godiya ta tabbata ga Allah Wanda ya faro halittar sammai da ƙasa. Za ka gani a Kitabul Asma'i wa Sifat na Imam Baihaqi, yana babu jima'i abuwa bi zikiril asma'i, inda Imam Baihaqi ya tara sunayen Allah, yana magana akan sunayen Allah daban-daban. In ka dubi shafi na 40, ya ce wa min hadha qawluhum. Saboda haka yasa Larabawa tun a jahiliya suna magana, zaka ji Balarabe ya ce fatara nabul ba'iri, fatara nabul ba'iri, yana nufin haƙorin raƙumi ya fito, haƙorin raƙumi ya fito. Kaga yana nufin farkon bayyanansa, kamar yaron raƙumi kenan. Larabawa suna faɗin wannan, kuma duk Larabawa an riga an sani. Wato idan aka ce fatara nabul ba'ir, ma'anan suna faɗansa awwalu ma yatlu'u, farkon lokacin da haƙorin raƙumi yake fitowa, a wannan lokaci Larabawa suke faɗin haka. To kuma ita ma wannan fassara ta samu asali daga Abdullahi bin Abbas. Babu shakka Abdullahi bin Abbas ya yi fassara mai kamanta, duk da cewa wannan riwayar ita ce mafi rauni. Abdullahi bin Abbas ya ce kuntu la adri ma fatiru samawati wal ardi. Da farko ban san meye fassaran wannan ayar ba, me ake nufi da fatiru samawati wal ardi, hatta atani a arabiyani yahtasimani fi bi'irin. Saboda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya zama gwamna a zamanin Sayyiduna Ali na shugabanci, Allah ya kara musu yarda. Ba lokacin da Abdullahi bin Abbas ya zama gwamna, ya ce ni ban san fassaran alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ba. Ana nan sai ga ƙauyawa mutane biyu sun kawo ƙara gabana. Ƙauyawa, mutanen ƙauye, Larabawan ƙauye, rigima ta kaure a tsakaninsu game da rijiya. Rijiya ce a tsakaninsu. Rigimar ta kawo su gaban Abdullahi bin Abbas. Faƙala ahaduhuma li sahibihi. To kowane yana bayaninsa a gaban Abdullahi bin Abbas, saboda Abdullahi bin Abbas sai ya ji magana kowa kafin zai yi hukunci. Sai ɗaya ya ce ana fatartuha, ana bada'tuha. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce an gama, na yi karatu. Kaga Abdullahi bin Abbas ya samu ilimi ta balaraban ƙauye, saboda Allah ya saukar da Alƙur'ani da Larabci, Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabawa. Ashe kenan babu wata kalmar da ba za a san ma'anarta ba. To waye ko zai fi iya sanin ma'anarta sai wanda ke zama a daji, wanda harshensa bai gurɓata ba. Domin idan mutum yana zama a birni, ana samun cuɗanya tsakanin yaruka, wanda wannan yakan yi ma yare ta'adi, har ka samu wani yaren ma ya mutu, wani yare ya kashe wani yare. Amma mutanen karkara suna riƙe da yarensu tun asali. To da suka zo da ƙara gaban Abdullahi bin Abbas, wannan sai ya ce ana fatartuha, kuma sai ya ce ana bada'tuha. Kaga ya fassara, shi ya fassara Alqur'ani, bai ma san abin da ya ba. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce to alhamdulillah na karu. Wannan ma yana an nihayatu fi garibil hadis, yana mujallar na 3 shafin 457. Ibn al-Asir ya kawo labarin Abdullahi bin Abbas. Haka nan al-Imam az-Zamakhshari yana da littafin garibul hadis da ake kira al-Fa'iqu fi garibul hadis, a juz'i na 3 shafin 127. To kaga kenan mun samu fassarori guda biyu, kuma dukkansu suna da hujjoji na ayoyin Alkur'ani da kuma hujja ta sashin fahimtar Larabci, wanda yake nuna kowace fassara kai tana dacewa. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi, wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa. In ka yi haka wannan daidai ne. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi, wanda ya faro halittar samai da ƙasa. Kowannensu yana da hujja. To sai dai malamai suna cewa akwai abin lura na farko, akwai abubuwan lura kai game da wannan, saboda siffa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko yana daga bayanin al-Imam Tabari da ya kawo a littafin tafsirinsa Jami'ul Bayan.
Waɗannan ayoyi suna da kamanni da juna. Misali, farkon Suratu Fatir, alhamdulillahi fatir samawati wal ardi. To akwai kuma kalmar da take kusa da wannan, kuma idan mutum bai hatara ba sai ya fassara su, sai ya musu fassara iri ɗaya. Kalmar almubdi'u, wanda shine badi'u. In ka dubi Alqur'ani a Suratul Baqara, Allah ya kawo kalmar nan, a Suratul An'am nan ma Allah ya kawo. Al-Imam Tabari yayi magana game da wannan kalma a littafin a tafsirinsa. Misali, a Suratul Baqara Allah ya ce badi'us samawati wal ardi.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kaga idan aka ce badi'us samawati wal ardi, a nan kuma fatiris samawati wal ardi, ai kaga ya kamata a bambanta su. Saboda me? Saboda ba kalmomi ɗaya ba ne, kuma ba aya guda ba ce, kowace aya ce mai zaman kanta. A can Allah Maɗaukaki yana yabon kansa, ya ce badi'us samawati wal ardi.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Kaga wurare guda biyu kenan, Suratul Baqara aya ta 117, Suratul An'am aya ta 101. Waɗannan ayoyi guda biyu Allah ya kawo badi'us samawati wal ardi. Farkon aya badi'us samawati wal ardi a Suratul Baqara, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Badi'us samawati wal ardi anna yakun lahu walad. Sau biyu Allah ya kawo su a cikin Alqur'ani. To me ake nufi da badi'us samawati? Al-Imam Tabari ya ce al-mubdi'u shine badi'u, al-munshi'u wal muhdisu, wanda ya ƙirƙiro halittan sammai da ƙasa. Idan aka ce albadi'u, wanda ya ƙirƙiro, ma lam yasbiqhu ila insha'i mislihi. Kaga kenan Allah shi ya tsara. Idan aka ce badi'u, ana nufin mai tsarawa. Allah shi ya tsara halittan sama da ƙasa ba tare da wani ya riga shi ba. Ashe za ka iya bambanta badi'us samawati da fatiris samawati, saboda kowannensu siffa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, siffa ce mai zaman kanta. Idan ka ce fatiris samawati wal ardi, siffan Allah ne. Badi'us samawati wal ardi siffan Allah ne. Ashe kaga ya kamata a ce an fassara kowanne, an bambanta su. Idan aka ce badi'us samawati, ana nufin wanda ya ƙago halittan samai da ƙasa. Saboda haka Limamu Tabari ya ce walidhalika summiya al-mubtadi'u fi ad-din mubtadi'an. Dalilin haka yasa ake cewa mai yin bid'a. Mai bid'a? Ka kirkiro abin da da babu. Kaga kenan in aka ce al-mubdi'u, mai kirkirowa, ko a ce al-badi'u, al-munshi'u wal muhdisu, wanda ya kirkiro abu ma lam yasbiqhu ila insha'i mislihi, alhali ada babu irinsa, shine ma'anan badi'u. Wa kadhalika kullu muhdasin fi'lan aw qawlan lam yataqaddamhu fihi mutaqaddimun fa innal araba tusammihi mubtadi'an. Al-Imam Tabari ya ce haka duk wani abin da ya zama an kirkiro shi a da can babu, sai aka kirkiro tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Larabawa suna amfani da wannan kalma ta bidi'a. Kar ka ɗauka kalmar bidi'a sabuwa ce, Annabi ne ya zo da ita. A'a, kalmar bidi'a larabci ne, albid'a larabci ne, kuma akwai ta tun kafin zuwan manzon Allah. Larabawa suna mu'amala da ita. Idan aka ce almubtadi, ana nufin wanda ya kirkiro abun da babu shi a da. To kaga an samu siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala guda biyu. Idan aka ce badi'u samawati, al-Imam Abu Hayyan mai tafsirin Al-Bahrul Muhit, Allah ya masa rahma, in ka dubi tafsirin Al-Bahrul Muhit na waɗannan ayoyin, Suratul An'am aya ta 111, badi'us samawati wal ardi.
Sai ya ce ja'at fil khalqi ala shaklin mubtadi'in lam yasbiq nadhiruhu. Abin da yasa Allah ya ce badi'us samawati, Allah shi ya ƙirƙiro halittar sammai. To yana nufin a da babu wani abin da yake kama da halitta irin wannan na sama, wanda wannan shi yake kawar mana da ƙorafin wasu masana kimiyya da suke cewa ba mamaki kafin wannan universe ɗin da muke ciki akwai wata universe. Wannan ƙarya ce. Allah ya ƙaryata saboda me ya ce badi'u samawati wal ardi. Idan aka ce badi'u kuwa a da babu irinsa, a da babu irinsa. Saboda haka waɗannan sammai da ƙasa Allah bai yi irinsu ba, su kaɗai ne kuma ba koyo ya yi ba. Wannan shi yasa ake kiransa albadi. Wannan yana tafsirin al-Kashshaf na al-Imam Zamakhshari, yana juz'i na farko shafin 306, tafsirul Bahr al-Muhit mujallal na farko shafi na 364. Haka ma tafsirin Ibn Ashur shine at-Tahrir wa Tanwir a juz'i na farko shafin 686, ya ce al-badi'u mushtaqqun min al-ibda'i wa huwa al-insha'u ala ghairi misalin. An kirkiro abu ba tare da an kwaikwaye shi daga wani waje ba. Fa huwa ibaratun an insha'il munsha'ati ala ghairi misalin sabiqin. Allah ya yi halittarsa ba tare da an samu wani misali irin wannan halittan a da babu shi, sai Allah ya fito da shi. Wa zalika huwa khalqu usulil anwa'i. Allah shi ya halicci tushe, asalin komi, asalin komi Allah shi ya yi shi. Wa ma yatawalladu min mutawallidatiha, duk abin da ya biyo bayan asalin halittar ya zama shi ma halittar Allah ne. Fa khalqus samawati ibda'un, halittar samai kirkira ne. Wa khalqul ardi ibda'un, halittar ƙasa ma kirkira ne. Wa khalqu adama ibda'un, halittar annabi Adam kirkira ce. Saboda haka kafin annabi Adam babu wani dan adam ya kamar shi. Shi yasa Allah ya kawo badi'us samawati wal ardi. Wato shi Ibn Manzur yana cewa ba ma sammai da ƙasa ba, duk abin da yake cikin sama da ƙasa ɗin babu irin sa'ada. Shine ma'anin badi'us samawati wal ardi. Khalqun nizam tanasuli ibda'un wa huwa fa'ilun bi ma'ana fa'ilun. Saboda haka idan aka ce badi'us samawati wal ardi, albadi'u yana nufin almunazzimu wal fatiru. Kaga kenan akwai waɗanda ke fassara albadi'u da alfatir, amma bai inganta ba, babu shakka. Da larabci idan aka ce almubdi'u shine man yunshi'u san'atan ala ghairi misali, wanda ya kirkiro abu da can babu shi. To zaka iya bambanta tsakanin alfatiru da albadi'u. Menene albadi'u? Albadi'u shine wanda ya tsara, wato wanda ya kirkiro. Saboda haka almunazzim tsari yayi. Idan aka ce alfatiru, wanda ya tsaga halittan ya fitar da shi a aikace. Kaga kenan akwai mai zanawa, akwai mai ginawa a cikin mutane. A ce wane ya zana gida, wanda zai zana gidan daban ne, wanda zai gina gidan kuma fa daban ne. To sai Allah ya haɗa su duka. In aka ce badi'us samawati, shi ya tsara halittan sama da ƙasa, shi ya tsara kafin ma a gina. Idan aka ce mai gina halittan samai da ƙasa ɗin fa, mai fitowa da shi shine alfatiru. Na haka manyan siffofi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To abu na biyu da za mu lura, waɗannan siffofin na Allah guda biyu ba su zo a matsayin suna ga Allah ba. Saboda haka ba sunan Allah ba ne, siffofi ne. Ai kaga an ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, an riga an faɗi waye Allah. To sai aka faɗi siffar Allah, siffan Allah badi'us samawati wal ardi, mai ƙirƙiro halittan sammai da ƙasa, ko a ce fatiris samawati wal ardi, mai tsaga halittar sammai da ƙasa. A shi kaga siffa ce ta Allah. Don haka wannan yana ana sa shi A cikin sifatullahi al-mudafa, sifatullahi al-mudafa. Saboda haka ba za ka kira Allah al-fatiru kawai ba. Idan ka kira Allah al-fatiru, ka yi laifi. Me yasa? Saboda babu inda Allah ya kira kansa al-fatiru, sai dai me? Fatiris samawati wal ardi, haka ya kira kansa. Kuma abin da zai baka sha'awa, ba a wuri guda ba, ya kira kansa a gurare daban-daban har guda shida a cikin Alkur'ani. Na farkonsu shine Fatir samawati wal ard, nan da muka gani na suratu Fatir, inda yake nuna maka cewa ba za ka kira Allah al-fatiru ba. Misali, idan za ka sa wannan sunan, in za ka ɗauke shi a matsayin suna, domin akwai malaman da suka yadda ana iya sa shi a cikin sunayen Allah, ko manyan malamai, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, yana littafin Ahkamul Qur'an. In ka dubi tafsirin wannan aya, shi Ibn al-Arabi ya ɗauki fatiri samawati wal ardi a matsayin sunan Allah. Haka kuma Ibn Hajar mai sharhin Sahih Bukhari. Waɗannan suna ganin ana iya ajiye al-asma'ul mudafa a matsayin sunaye ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma babu hujja a kai. Waɗannan ana sa suna cikin sifatullahi al-mudafa, ba sunan Allah ba ne, siffofin Allah, kuma siffar Allah ba guda ɗaya ba ce. Saboda haka lam yasbut min sifatillahi al-husna al-fatir istiqlalan, babu kalma ɗaya al-fatir da ta tabbata a sunayen Allah, babu kalma ɗaya al-fatir. Saboda ka kar ka yi laifi idan ma ka yadda ana iya kiran Allah fatir, to dole sai ka haɗa sauran. Misali, Abdu fatiri samawati wal ardi, in za ka sama ɗanka suna, maimakon a ce Abdul Fatiri ba zai yiwu ba, sai dai me? Abdu fatiri samawati wal ardi. Kaga kuma Bahaushe ba zai bata lokaci yana kai wancan ƙarshen ba. In ya ce fatir sai ya tsaya kawai. Me dalili? Saboda wurare sun kai guda shida inda Allah yake haɗawa, baya rabawa. Kaga shi kuma musulmi ya zama mai biyayya, ba mai saba ma Allah ba. A Suratul An'ami aya ta 14 Allah ya ce qul a ghairallahi.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Qul a ghairallahi attakhidhu waliyan, shin wani Allah ne zan riƙe a matsayin majibinci na? Fatiris samawati wal ardi, kaga Allah bai ce fatiru kawai ba. Yanda ya faɗa a farkon suratu Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, haka ma ya faɗa wancan aya. Sai ce fatiris samawati wal ardi, mai tsaga halittar sammai da ƙasa, wa huwa yut'imu, shi yake ciyarwa, wala yut'amu, ba a ciyar da shi. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Allah ce ka gaya musu an min umarni in kasance na farkon wanda ya miƙa wuya ga Allah. Wala takunanna minal mushrikin, kar ka yadda ka zama cikin mushrikai. Wato ashe yana da kyau mutum ya riƙa duba girman Allah. In kana tunanin girman Allah, ba za ma ka saba mishi ba. Shi yasa nan yake cewa a gairar lahi attakhidhu waliyan, wani Allah zan riƙe a matsayin mai jibinta na? Waye Allah? Yace fatiris samawati wal ardi. Kaga yayi tunanin girman Allah. Allah nan wanda ya tsage halittar sama da ƙasa, Allah nan da yake ciyarwa ba a ciyar da shi, a ce in bar shi in riƙe wani abu shi zai taimake ni. Shine sai Allah ya ce a kar ka yadda ka zama cikin kafirai. To sannan ka dubi suratu Shura aya ta 11, nan ma Allah bai raba kalmomin ba, ya ce fatiru samawati wal ardi ja'ala lakum
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء هو السميع البصير.
Kaga a suratu Shura aya ta 11, nan ma dai Allah bai kira kansa fatiru ba, bai raba kalmomin nan ba. Fatiru samawati wal ardi, Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa, ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah nan shi ya saka muku ma'aura daga jinsin halittar ku, wa min al'an'ami, haka nan dabbobi su ma azwajan, Allah ya sa musu ma'aura daga jinsin halittunsu. Zaka ga kowane jinsi akwai maza akwai mata, kowane jinsi. Shi yasa Allah ya ce min anfusikum yazra'ukum fihi laysa kamislihi shay'un, babu abinda yake kama da misalin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa huwa samiul basir. Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da fatiru yana haɗe da as-samawati wal ardi. In ka dawo labarin Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf da ya tashi addu'a ga Allah, wanda ya nuna maka annabawan Allah suna da ilimi. Annabi Yusuf da ya tashi babban addu'a a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi mulki, sai ya ce rabbi qad ataitani
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf alaihi salam, wannan yana suratu Yusuf aya ta 101. Annabi Yusuf ya ce rabbi, ya Allah, qad ataitani min mulki, ka bani kyauta na mulki, ka bani wani matsayi na mulki, wa allamtani min at-ta'wil al-ahadith, ka koya min abin da ya shafi fassarar mafarkai. Kaga yana tabbatar da ni'iman da Allah ya masa. Wannan ya nuna maka duk annabawa suna da sanin tauhidi. Saboda me? La in shakartum la azidannakum. Da farko kafin ka roki Allah, ka fara nuna ma Allah ka ji daɗin wanda ya baka. Amma kar ka koma faɗa ga Allah, Allah shekara 10 kenan ina roƙon nan ban samu ba. To sai kai shekara 20 baka samu ba. Amma za ka nuna wanda ya baka, ka ce na gode. To ka gode ma Allah. Shine abin da Annabi Yusuf ya yi, ya ƙirga ni'imar da Allah ya bashi. Allah ya bashi mulki, ya bashi ilimin fassara mafarki. To sai kuma ya yi tawassuli da wani girman Allah, ya ce fatirar samawati wal ardi, wanda ya ƙago halittan sammai da ƙasa. Kaga yana kirari ga Allah kenan. Dama haka ake so, kafin ka roƙi Allah ka yi kirari ga Allah, ka yi yabo ga Allah, ka ba shi siffan da ya tabbatar ma kansa a cikin Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah. Sannan sai Annabi Yusuf ya ce anta waliyyi, kai ne mai jibintan al'amari na fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Nan ma yabo ne ga Allah, nan ma godiya ce ga Allah. Annabi Yusuf yana cewa duk wata ni'imar da na samu a duniya kai ka bani, na lahiran ma kai za ka bani. Wato yana cewa Allah ka sani ba ni da memun in ba kai ba. To shine sai a ƙarshe ya roƙa, ya ce abin da nake roƙonka, tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bi salihina, kuma ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. Mu ma Allah ka amshi rayukanmu muna musulmai, kuma Allah ka haɗa mu da bayanka na ƙwarai in mu mutu. Wannan ba wai Annabi Yusuf alaihi salamu kaɗai ba. In ka dubi addu'an nan da Annabi Yusuf ya yi, babu shakka Annabi Yusuf ya yi tawassuli da wata siffa ta Allah. Wannan siffar ita kaɗai tawassuli da ita. Me siffan? Fatiri samawati wal ardi. Ita ce kaɗai siffan da ta zo a wannan addu'a. Kaga ya nuna cewar Annabi Yusuf ya san wannan siffan tana da girma daga cikin siffofin Allah, tunda har gashi yana tawassuli da ita. Kuma ba shi kaɗai ba ne, dan in ka matsa gaba daga suratu Yusuf za ka taho suratu Ibrahim. A suratu Ibrahim aya ta 10, Allah ya tabbatar mana duka manzannin Allah sun san da wannan siffa.
Qalat rusuluhum afillahi shakkun.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويوخركم إلى أجل مسمى تريد أن تص
Ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun misluna.
إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلكم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا.
Misluna. Ka illa ma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Kaga wannan ya nuna ba Annabi Yusuf alaihi salam kadai ba, duka manzannin Allah sun san da wannan, don abin da Allah ya faɗa kenan a suratu Ibrahim. Qalat rusuluhum, manzanni kaf suka ce, afillahi shakkun, yanzu akwai shakka game da Allah? In ji manzannin Allah, har ana iya shakkan akwai Allah? To shine suka nuna dalili, babban dalili wanda yake nuna maka akwai Allah shine duniyar kanta, ai ba za ta yi kanta ba ko? To sai suka ba da wannan siffa, fatiris samawati wal ardi, wanda ya kirki ya tsaga halittar sammai da ƙasa. Kaga kenan wannan siffa ce mai girma wanda hatta manzannin Allah suna amfani da wannan siffa ta wajen kiran mutane a nuna musu gaskiya su gane cewar akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yad'ukum liyaghfira lakum, kuma shi Allah nan yana kiran ku ne don ya gafarta muku min zunubikum, game da zunubanku, wa yu'akhirakum ila ajalin musamma, ya jinkirta muku har zuwa ga wani lokaci da aka ayyana. Qalu, amma duk da haka waɗancan kafirai suka ce in antum illa basharun misluna, ku dai mutane ne kamar mu, turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kuna so ne kawai ku raba mu da abin da iyayenmu suka bauta musu. Fa'atuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja mabayyaniya, ba wai hujja ta harsashe ko tiyori ya aka yi aka halittan sama da ƙasa ba. Muna so mu ga zahiri, ku nuna mu'jiza. Wannan siffa ta Allah yanda duk ta zo a cikin Alkur'ani zaka ga haka nan take zuwa a haɗe. Saboda haka shi kansa manzon Allah, in ka dawo suratu Zumar aya ta 46, Allah ya yi umarni ga Annabi Muhammad ya riƙa tawassuli ga Allah da wannan siffa a cikin Alkur'ani. Ya ce masa qulillahumma fatiras samawati.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Kaga Allah da kansa yake umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da kansa ya ce ma Annabi qulillahumma, qul ka ce. Kaga Allah yana koya ma Annabi addu'a. Allah yana koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda zai addu'a. Ka ce Allahumma ya Allah fatiras samawati wal ardi. Kaga shine farko. Annabi ya tawassuli da wannan siffa ta Allah mai tsaga halittar samai da ƙasa, alimul gaibi wash shahada, Allah masanin ɓoye, masanin abin da ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika, kai ne za ka yi hukunci a tsakanin bayinka fi ma kanu fihi yaktalifun, game da saɓani da suke yi. Wallahi in ka dubi Alkur'ani, duk inda aka ce Allah ya ce ma Annabi kayi kaza, to insha Allah sai ka samu hadisai da suke tabbatar da Annabi yayi. Kaga wannan ayar Allah ya ce ma Annabi ka ringa tawassuli da wannan siffa, ka riƙa tawassuli da fatiras samawati wal ardi. To sai da aka samu hadisai daban-daban daga sahabban manzon Allah, wallahi suka tabbatar sai da manzon Allah ya yi abin da Allah ya umarce shi. Annabi bai taɓa saba ma Allah ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Akwai hadisin Aisha. Aisha ta ce idza qama min al-layli, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallah a cikin dare, iftataha salatahu, Zai buɗe sallarsa, du'a'ul istiftahi kenan. Bayan kabbara zai gabatar da wannan zikiri: Allahumma rabba Jibra'il. A wata riwayar, Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'ila wa Israfila, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. Annabi zai faɗi wannan in ya tashi da daddare zai yi ƙiyamun laili, zai yi ibada. Yanda Allah ya masa umarnin nan haka zai faɗa. Qulillahumma, ka ce Allahumma fatira samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ai Allah ya ce qul, sai da ya kai ƙarshen aya ko? To annabi ba zai tsaya ba, shi ma sai ya kai ƙarshen aya. A farkon sallan zai ce Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'ila wa Israfila, fatira samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahadati, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. To sannan sai ya ƙara da addu'a. Ai meye hikimar da ta sa Allah ya ce ka riƙa yin wannan addu'a? Allah ya faɗa a ƙarshe yana cewa anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Allah shi zai yi hukunci game da saɓani da aka samu a tsakanin mutane. To wato Allah yana koya ma annabi ya riƙa yin wannan addu'a, ya tabbata ko da an samu saɓani, shi annabi yana gefen gaskiya. Shi ne abin da Allah yake nufi da ya karantar da manzon Allah wannan addu'a, da ya masa wannan umarni. Allah yana nufin ka riƙa yin wannan addu'a saboda a ranar ƙiyama Allah zai yi hukunci a tsakanin mutane duk inda aka samu saɓani. Duk inda aka samu saɓani na addini, na aƙida, da saɓani ta mu'amala, Allah sai ya hukunci a tsakanin mutane, musamman saɓani da ya shafi aƙida, kuma ba wai tsakanin addinai kaɗai ba, hatta a tsakanin mabiya addini ɗaya sai Allah ya yi hisabi a tsakani. Wannan ya zo ta hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saboda ka ce maka wannan yana ɗariƙa kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wallahi ba ma barin filin hisabi sai Allah ya faɗi mai gaskiya. To shine Allah ya koya ma annabi wannan addu'a. Saboda me? Duk sa'ilin da aka tashi hisabin nan, annabi zai tabbata yana gefen gaskiya, bai taɓa kuskure ba. Idan kana wannan addu'a, idan kana yin wannan addu'ar da Allah ya koya wa annabi Muhammad, to insha Allah dai inda rigima ta zo ba ka taɓa ɓacewa. Dai inda aka samu saɓani, Allah zai fidda kai, Allah zai ɗora ka a gefen gaskiya. Duk wanda ya riƙe wannan addu'a, abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa kenan a littafinsa Igasatul Lahfan, a juz'i na 2 shafin 121, ya ce ya lura da malaminsa Ibn Taymiyyah, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kasirar du'a'i bizalika. Ibn Taymiyyah saboda ya samu abokan hamayya a rayuwarsa sosai, an yi jayayya da shi akan addini mai tsananin gaske. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce na lura da malami na babu addu'ar da ya riƙe a rayuwarsa kamar wannan. Saboda me? Allah ka tabbatar ina gefen gaskiya. Domin wani lokaci ba za ka gane ba, idan shaidan ya tafi da mutum ya yi zurfi, wallahi sai ka ɗauka kana gefen gaskiya, alhali halakakke ne kai. Shi yasa idan za a koya ma annabi wannan addu'a, ka gaya min malamin da baya buƙata. Annabi Allah ya ce ka riƙa yin wannan addu'a. Saboda haka idan annabi ya wannan addu'a a sallah, to sai annabi ya ƙara da cewa ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi iznika. Allah, ina roƙonka duk abin da ɗan adam ya saba masa akan gaskiya, to ina roƙonka ka shiryar da ni, ka ɗora ni akan shiriya da izininka, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqimin. Saboda kai Allah kana shiryar da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu du'a fi salatin laili. Kuma annabi yana wannan addu'a ne idan ya taho qiyamul layl.
Hadisi na 770, hadisin ingantacce ne. Hadisi ne da ya kamata a ce mun riƙe shi da kyau, musamman a wannan rayuwa tamu, saboda saɓani da ake yawan samu. Duk sa'ilin da mutum ya riƙe wannan addu'a, to ana fatan Allah zai mai kariya, mutum ba zai ɓace ba. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ba kuma Aisha ne kaɗai ba, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma akwai riwayar hadisin da ya kawo, kana idza qama ila salati, kana idza qama ila salati, idan annabi ya miƙe zai yi sallah. To kaga wannan sallar Sayyidina Ali bai nuna cewa ta nafila ce ko farilla ba, amma akwai riwayoyi da suke nuna cewa sallar nafila ce. Annabi yana wannan addu'a, tana cikin addu'o'in buɗe sallah masu tsayi. Zai ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Kaga tawassulin da manzon Allah yake hatta a cikin wannan sallah, nafil sallolinsa, kafin annabi ya fara sallah zai tawassuli da wannan siffa ta Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها إنه لا يصرف عني سيئها إلا أنت، آمنت بك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. Kaganta da tsayi, manzon Allah zai yi ta. Allah ka samu iya koyi da manzo. Wannan hadisin ma yana Sahihu Muslim. Ka tashi baka ma yi sallan ba, wannan addu'a ce ake shimfiɗa ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu du'a fi salatin layli wa qiyamihi. Al-Imam Muslim sai ya kawo hadisan a jere, da ya kawo hadisin Aisha sai ya kawo hadisin Sayyidina Ali. Kowannen su yana tabbatar da annabi yana tawassuli da Allah da wannan siffa, fatiras samawati wal ardi. Sannan akwai hadisin Muhammad bin Maslama, ya ce inna Rasulallahi kana idza qama yusalli tatawwu'an. Wannan ya nuna cewar kowace nafila idan annabi zai yi ta, yana iya yi mata wannan addu'a kafin ya fara yin ta, wato shine du'aul istiftah. Allahu akbar, kabbaran harama. Sai me? Kafin a fara karatun Fatiha sai annabi ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika, illa iyaka. Kaga wannan ya so ya kama da hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, amma a hadisin Sayyiduna Ali manzon Allah yana cewa wa ana, ya ce wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin. Amma a hadisin Muhammad bin Maslama manzon Allah yana cewa ana awwalul mu'minin, awwalul muslimin. To kaga ba za ka yi aiki da wannan ba, sai ka canza. Me yasa? Saboda ba kai ne na farko ba, annabi shine na farko ba shakka. Amma idan kai ne za ka yi wannan addu'a, to ba za ka ce wa ana awwalul muslimina ba, ba kai ne na farko ba. Sai me? Sai ka ɗauko hadisin Sayyidina Ali, shi fi dacewa, wa ana minal muslimin, ni ina cikin musulmai. Amma babu shakka manzon Allah shi ne na farko, saboda haka wancan kalma ta dace da shi. Amma kai ba kai ne na farko ba, saboda haka kalmar bata dace da kai ba, saboda haka wannan sai an cire ta, sai a kawo minal muslimin wanda ya taho a riwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kuma ita ma wannan riwaya ingantacciya ce, riwayar Muhammad bin Maslama tana Sahihun Nasa'i hadisin 897. Sai na huɗu, hadisin Abdullahi bin Abbas.
Abdullahi bin Abbas shi ma hadisinsa yana kama da hadisin Sayyiduna Ali, tunda shi ma Abdullahi bin Abbas yakan kwana a gidan manzon Allah a wajen innarsa Maimuna, Allah ya kara mata yarda. Saboda haka ya ga yadda annabi yake sallah, ya ba da labari kana Rasulullah idza qama ila salati min jawfil layli, idan annabi ya tashi a cikin dare zai yi sallah, sai ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Allahumma lakal hamdu anta nuru as-samawati wal ardi wa man fihinna ولك الحمد أنت قيام السماوات والأرض ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت إلهي لا إله إلا أنت. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas. Kaga ita ba dai sai da annabi ya fara da wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda. Duk dai aiki da annabi yana aiki da umarnin Allah, umarnin da Allah maɗaukake masa, ya riƙa tawassuli da shi da wannan siffar tashi. To sai na ƙarshe hadisin Jabir. Shi kuma hadisin Jabir fa yana ba mu labari cewa idan annabi zai yanka ragon layya sai ya karanta wannan farkon suran nan. Kaga duk yana karantar da mu muhimmancin abin. Wato annabi yana da hanyoyin isar da saƙon Allah, ba sai ya nace mana ba, ba sai ya nace yana faɗa kuma da hankali game da siffofin Allah. A'a, sai manzon Allah ya kama yin abin a cikin sallah. Ai in kai masoyinsa ne za ka yi tunani me yasa manzon Allah yake yawan faɗin fatiras samawati wal ardi. Idan kai tunani sai ka koma alqur'ani sai ka ga ashe Allah ne ya ce yayi. Saboda haka manzon Allah baya saba ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho zai yanka raguna guda biyu. Zabaha yawmal idi kabshaini, inji Abdullah bin, inji Jabir. Thumma qala hina wajjahahuma, lokacin da aka juya ragunan zuwa ga alƙibla. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna yanka ana yin ta ne ta alƙibla. Da aka juya fuskar zuwa ga alƙibla sai manzon Allah ya ce wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kaga idan zaka yanka ba zaka ce awwalul muslimin ba, kai ba kai ne na farko ba, zaka ce wa ana minal muslimin. Sai manzon Allah ya ce bismillahi wallahu akbar Allahumma minka wa laka min Muhammadin wa ummatihi. Kaga wannan ita ce addu'ar da manzon Allah ya karanta in zai yanka da ragon layya. Kuma annabi ya yanka waɗannan raguna guda biyu a madadinsa da madadin wanda ba shi da hali na al'ummarsa a wancan lokaci. Hadisin isnadinsa yana da kyau, wanda yana Takhrijul Mishkat hadisi na 1406. Baya ga haka ma akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin na Abu Huraira kuma ya taho da riwayoyi daban-daban, ba ma shi kadai ba. Akwai riwayar Abdullahi bin Amrin tana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7813. Akwai riwayar Ka'ab bin Asimin al-Ash'ari tana Sahihu Tirmidhi hadisi na 2798, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 4402. A lokacin da Sayyiduna Abubakar ya taho ya samu manzon Allah, ya Rasulallah murni bi shay'in aquluhu, ya Rasulallah ka yi min umarni, Koya min addu'ar da zan riƙa yin ta idza asbahtu wa idza amsaitu, da gari ya waye, haka kuma idan na samu yammaci, wato duk safiya duk yammaci. Sai na Abubakar yake cewa manzon Allah, ka koya min addu'a da zan riƙa yinta da safe da yamma. To sai manzon Allah ya ce ka riƙa yin wannan addu'a. Shi yasa addu'an ta zama sunna ce, yana daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi ya riƙe kare ba su. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatiras samawati wal ardi rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani wa shirkihi. Wannan addu'ar musamman annabi ya koya masa inda Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Kuma duk mutumin da ya riƙe wannan addu'a, malamai suka ce saboda albarkanta, saboda albarkanta, duk wanda ya riƙe wannan addu'a, duk zunubin da yake Allah zai taimaka ya bari. Saboda haka yasa koyan addu'an yana da muhimmanci. Za ka yi da safe, ka yi da yamma, akwai lokacin kwanciya kuma. Illa dai wannan riwayar da muka karanta ba ta zo da wannan lafazin ba. Wato za ka yi da safe, ka yi da yamma. Yana daga cikin addu'o'i da ake cikin azkarus sabahi da kuma azkarun masa'i, kafin rana ta bullo, kafin rana ta buya. Haka nan in ka zo za ka kwanta ka yi bacci, kafin bacci ya ɗauke ka, ka yi wannan addu'a. To wannan shi ke sa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe, ya zamanto tafiyar ka lahira ta zo a cikin sa'a. Allah ka samu dace da wannan siffa. To don haka in muka dawo tafsirin mu, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kirkiro halittar sammai da ƙasa. Sai mu ci gaba. Ja'ilil mala'ikati, Allah wanda ya sanya mala'iku rusulan suka zamanto manzanninsa, uli ajnihatin masu fika-fikai, masna bibbiyu, wasu lasa uku uku, wa ruba a wasu hurhudu, yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙari a halittarsa, yana ƙara abin da ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. A nan babu abin da ya fi illa kawai mu karanta bayanin Ibn Qutayba ad-Dinawari, Allah ya masa rahama. Ibn Qutayba ad-Dinawari yana cikin malaman farko, shekararsa 1168 rabonsa da duniya. Amma cikin ikon Allah da yake littafansa akwai albarka, har yanzu littafan ana samu, ba su ma da wahala. Daga ciki akwai wani littafi guda da ake kira Ta'awilu Mukhtalafil Hadis, shafi na 278. Yace wallazi nazhabu ilaihi fihi, mu Ahlus sunna, fassaran da muke ma wannan aya ita ce abin da Allah yake karantar da mu, anna mala'ikatallahi ta'ala, Allah yana da wasu halittu wanda mala'iku ana kiransu mala'iku. Shi yasa Allah ya ce ja'ilil mala'ika, Allah shi ya sanya mala'iku suka zama masu kai saƙo. Mala'iku aikinsu shine kai saƙonnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su waɗannan mala'iku fa shine Ibnu Qutayba ya ce aqidata Ahlus sunna an yarda ruhaniyuna, ana kiransu kamar da Hausa zaka na cewa raufanai. Raufanai wato ana nufin waɗanda ruhi kaɗai ke gare su. Ar-ruhani mansubun ila ruhi nisba ila al-khilqa, halittar mala'ika ka annahum arwahun, wato kamar rayuka ne kaɗai, la jufafa lahum, ba su da gangan jiki, ba kamar ɗan adam ba ne. Kaga da mala'iku da aljanu suna da halittar su rayuka ne, babu gangan jiki. Amma shi ɗan adam fa sai Allah ya bashi rai, ya bashi gangan jiki. Muna da rai sannan kuma muna da jiki, amma su mala'iku ba su da jiki. Ya ce wannan aƙidar Ahlus sunna ne, wajibi ne ka gaskanta wannan. Fatalhaqu hal absaru, idan aka ce ba su da jiki, kaga kenan ido ba zai iya gani ba, saboda ido yana iya ganin jiki ne ba ruhi ba. Inda a ce idon ɗan adam yana iya ganin ruhi, da kaga ran ɗan adam ɗan uwanka. Amma har yau babu wanda yake iya ganin ransa. Ba za ka ga ranka ba, kuma ba ka iya ganin ran wani. Wala uyuna laha ka gairina, saboda haka Tunda ba jiki ne da su irin na mutane ba, aqidar Ahlus sunna ita ce ka yadda ba su ma da tsarin halittar irin namu, ba iri ɗaya ba ne, ba ma iri ɗaya ba ne. Saboda haka ba su da idanu irin namu, suna da idanu amma ba irin namu ba. Wala abshara ka basharatin ka absharina, ba su da fata irin da muke da fatu a jikunanmu. Walasna na'lamu kaifa hayya'ahumullahu ta'ala. Ibn Qutayba ya ce mu ba mu san yaya Allah ya tsara su ba, ba mu sani ba. Li'anna la na'rifu min al-ashiya, la na'rifu min al-ashiya illa ma shahadna. Saboda a tsarin halittar mutum baya iya sanin abu sai wanda ya gan shi, sai abin da ka gani da idonka zaka iya sanin shi. Wa illa ma ra'ayna lahu misalan. To tun da yake ba mu taba gani ba fa, ashe kaga a duk duniya ba abin da zaka ce wannan yayi kama da mala'ika, babu abin da zaka kamanta shi da mala'ika. Wa kadhalika aljinnu, to ba ma su kadai ba, haka nan aljanu da shedanu, hiya arwahun la na'lamu kayfiyataha. Aljanu su ma rayuka ne gare su, saboda haka ba mu iya kamanta yadda halittar su take. Wa inna ma nantahi fi sifatiha ila haythu ma wasafa Allahu azza wa jalla lana wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iyakar inda za mu tsaya shine inda Allah ya tsaye da bayani. Iyakar inda za mu tsaya shine inda Annabi Muhammad ya tsayar da bayani. Yanzu kaga kamar wannan aya, Allah maɗaukake ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsaga halittar sammai da ƙasa, ja'ilul mala'ikati, wanda ya sanya mala'iku rusulan manzanni masu kai saƙonni, uli ajnihatin, kuma suna da fuka-fukai. Allah ya ce fuka-fukan kuma ba ɗaya ba ne, akwai masu biyu, akwai masu uku, akwai masu huɗu. Sun maƙala sai ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙara abin da ya so ga halitta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Me ya kamata? Iya inda Allah ya tsaya sai mu tsaya. Saboda misali aka ce ai wani aljanin yana da fuffuke sun kai miliyan 1, a ina ka gani? In ba Allah ne ya faɗa ba, to fa sai idan annabi ne ya faɗa. In ku Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, kayi masa ƙarya. Wanda ya ma Allah ƙarya ko ba shakka mako masa ba za ta yi kyau ba. Shi yasa Ibnu Qutayba ya ce mu tsaya nan tahi fi sifatiha ila haythu ma wasafa Allahu azza wa jalla lana. Iya inda Allah ya siffanta mana nan za mu tsaya. Allah ya tabbatar mana me yazidu fi tilkal ajniha, yana yin ƙari ga waɗannan fuka-fukan ma ya sha, gwargwadon abin da ya so. Saboda haka babu shakka ba abin mamaki ba ne a samu mala'ika mai fuffuke 100, ba abin mamaki ba ne a samu wanda yake da fuka-fukai fiye da haka, illa dai abin da ya ce mana ma ya sha'u, abin da ya so. To tunda bai gaya mana iyakar fuka-fukan mala'ikun ba fa, kaga ba za mu sani ba. To don haka yasa mu dakata a nan, hakan shine mafi dacewa gare mu. Allah yana tabbatar da ikonsa, yana tabbatar da ƙarfinsa da mulkinsa. Shine wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa, kuma shine wanda ya halicci mala'iku ya maida su suka zamanto masu isar da saƙonni ga bayinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.